أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai albarka ta Aminci TV. Daga cikin mafi tsadan nasiha da ake iyar da ita zuwa ga bayin Allah shine wasiya ko nasiha da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi wa ɗaya daga cikin sahabbansa masu girma, shine Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara yadda da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin nasiha da yake masa yake cewa da shi: wa khairun nasi anfa'uhum linnas. Al-Imam Tabarani ya rawaito shi a cikin Al-Mu'jam al-Awsat. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce masa: Jabir, kuma kai sani cewa haƙiƙa fiyayye daga cikin mutane shine wanda ifi yi wa mutane amfani, wanda ya fi amfanar da mutane a cikin mutane, to yannan yana daga cikin mafiya alkhairin mutane din. A cikin wannan hadisi za mu fuskanci cewa ashe mutane kafaɗarsu ba ɗaya bace ba a gurin Allah. Akwai waɗanda suke ma'abota alkhairi ne, sannan kuma da akwai akasinsu. Saboda ka ɗan uwa mai albarka, ka yi iya bakin ƙoƙarinka ka zama daga cikin mafiya alkhairi a gurin mutane, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake maka duba duba irin na alkhairi, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai sanya ka daga cikin masu alkhairi a cikin al'umma. Abinda Annabi alaihi salam ya faɗa daga cikin abin da zai sa ka zama mai alheri a cikin mutane shine ka kasance kana amfanar da mutane din. Amfanar da mutane yakan yi ta fuskoki da yawa. Idan ka Allah Tabaraka wa ta'ala isa za ka na karantar da mutane ilimi, ka karantar da su Alkur'ani, ka karantar da su sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ka gyara musu aƙida, ka karantar da su hukunce-hukuncen su na addini, wannan amfanarwa ne zuwa gare su. Za ka kasance daga cikin mutane masu alkhairi da Annabi alaihi salam ya ambata. Allah ya sanar da kai wata sana'a, ka ƙware a ita, sana'ar hannu, ka ƙware a ita, sana'a iya sarrafa kuɗi, wani abu na rayuwa ka iya, nemi waɗansu su ma ka koya musu su tsaya da ƙafafunsu. Wannan shi ma amfani ne a cikin mutane. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ka kana cikin mutane, matsaltsalu sukan taso musu, sukan shiga cikin matsaloli, kai kuma Allah ya baka wadata. Kwatarsu ta lalace, sa a yashi, silaf ɗinsu ya karye, sa a gina wani. Suna so su ga wani bawan Allah, su kuma ba su da tsanin da za su iya tattaunawa da shi ko su nemi alfarma a gunsa. Kai ku Allah ya haɗa jininka da shi, kai ku za ka iya magana da shi, ka shiga tsakaninsu, ka nemo ‘yancan ɗin, ka nema musu alfarma, ka haɗa su da shi, ka taimake su. Wani yana son aiki, ka nema masa, wani yana son jari, ka bashi, wani yana son agaji, ka agaza masa. Wannan amfani ne a cikin mutane. Ya ishe mu misali, lokacin da aka fara saukar da wahayi, Nana Khadija da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mata yana hali na kyarma, yana ce mata: zammiluni, zammiluni. Kalaman da Nana Khadija ta furta zuwa ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama na kwantar da hankali da samar da nutsuwa, su kaɗai sun ishe mu misali. Nana Khadija ta ce da shi: wallahi wallahi ya Rasulallah, Allah ba zai taɓa tozarta ka ba, saboda dalilai kamar haka. Kai kana sada zumunci, innaka latasilur rahim, kana sadar da zumunci, sannan wa tahmilul khal, kana ɗaukan nauyi na bayin Allah. Mutumin da yake rarrauna ba shi da yadda zai, Annabi sallama sai ya ɗauki nauyinsa sai ya dawo da shi kansa. Sannan kuma wa taksibul ma'adum, abin da babu shi a cikin society, al'umma tana buƙatarsa, ba yadda za a same shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ƙoƙarin ya za a samar da wannan abu. Ka zama haka a cikin al'ummarka, ka zama haka a cikin societinka, ka zama fitila a cikinsu, ka zama haske a cikinsu, ka zama figa a cikinsu, wanda idan matsala ta samu za a dinga tunanin me wane zai yi, ya za mu yi mu saunar da wane, kai amma dai wane dai bai san labarin abin da ake ciki ba. Ka zama mai amfani a cikinsu kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fiyayye a cikin mutane shine mafi amfani a cikin mutane. Ya Allah, ka sa mu zama masu amfani a cikin al'ummar mu, ka yafe mana kurakuranmu, kuma ka karɓi dukkanin ibadunmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.